Ba wani shugaban kasa da ya kai Tinubu. In kuma akwai mutum ya zo ya faɗa ga abubuwa guda huɗu, saboda masu sharhi, kada mutum ya je ya ce na ce ba shugaban kasa kamar Tinubu, ya yi magana haka. Ka rubuta, a kawo wanda ya kwato kuɗin local government, a kawo wanda ya kirkiri ministry a arewa ya ce noma da kiwo a mata ma'aikata, a kawo kuma wanda ya mana North West Development Commission a arewa, ko shugaban kasa ko me ya kai, a kawo wanda ya kai shi, babu. Muna goyon bayan shi, muna kuma fatan Allah za mu fita solidarity da aka ce za a yi godiya godiya ga waɗannan abubuwan guda uku. Za mu fita domin wanda ya maka alheri ka yaba masa. Tun lokacin da Kwankwaso ya dawo mulki aka ji kuɗin local government a Kano, daga nan kowa ya fara, tun daga nan ƙasan ta shiga bala'i har wannan shekarar. Sai a wannan shekara Allah ya sa kuna mata faɗi. Kuma ni na tabbatar in kun ba da wata 3 kacal, wata 3 zuwa 4, wallahi tallahi sai kasan ta canza. Saboda kuɗin ne, ruwan da yake zama a manyan riguna ake tare shi, sai an ɗisa na an ɗisa, shi ne zai sauka ƙasa yanzu dan mu. Ciyamomin local government, Allah ya taimake mu cikin ikon Allah, Malam Bola Ahmed Tinubu ya gama mana aiki. Saboda haka talauci da ake magana, maganar rashin tsaro, da izinin Allah mun samu sauƙi 75%. Ya rage naku ku ciyamomin local government da za a ba ku kuɗi a hannunku, ku yi aikin da ya kamata a inda ya kamata da waɗannan kuɗi. Da izinin Allah za mu samu sauƙi fiye da tsammani. Wani duk wani talauci da ake magana, in Allah ya dan ka ba da wata 2 zuwa 3 nan, wannan ƙasar ta zama ba yadda kake tsammani ba. Mu muna magana akan me yin abu ne ya bar legacy. Wannan iya wannan ya isa. Da mu za a fita solidarity na Bola Ahmed Tinubu. Akwai national rally da Warkale ce zai yi, Warkar sunan shi ko? Yawwa, to in Allah ya da mu za a fita, da ni zan je jihata da izinin Allah in fito in kuma nuna abubuwan da sunan Bola Tinubu. In akwai wanda nashi ya kamar nawa zai faɗa, babu. Yaban gwani ya zama dole. Duk da madamar da PDP ta yanzu, wannan shekara ɗaya ka ba da wata 6, wallahi sun matallahi sai ya ga saitin ƙasar nan ya zama 70% an samu abin da ake nema. Saboda ba ni na faɗa ba, professors da masana tattalin arziki su suka faɗa, suka ce riƙe kuɗin local government shine ya riƙe ƙasar nan. Sabbin ne aka ce 85% talaucin da ake ciki riƙe kuɗin local government ne, saboda kuɗi ba sa yawa hannun mutane. Kuɗin mutum miliyan 200 ne aka ba mutum 10, mutum 36. Yanzu kuɗin mutum miliyan 200 an ce abin da su kuɗin hannun mutum 700 da mutum 770 da wani abu. Kaga abin dole ne aka ce dole zai canza. To ni na ganin me haka zaka bara da yan jarida da mu da wanda su faɗa, ni gaskiya kawai nake so a faɗa. Ni ban ce wai kai kai Tinubu ba ko kai gwamnatin APC, a'a, kai duk wanda ya abin faɗe na kirki, tunda mutumin na da bai abu ma ana cewa yayi, ka gane? To yanzu kuma yayi abin kirki, dan Allah ko sau ɗaya ne sharfaɗi ko yi mutumin nan mana ko sau ɗaya ne. Ni kuma ko kuma wani zai ce mun ƙarya ne local government ne aka ce autonomy ba a dawo da shi ba, ko kuma ƙarya ne aka ce local government autonomy ba shi, talaucin da muke ciki 70 cikin 100 ba riƙe kuɗin local government ba ne, ko kuma ya ce rashin tsaro 78% ya ce ba riƙe kuɗin local government ba ne. Wani zai ƙarya ni akan wannan, ko kuma wani ya kawo min shugaban ƙasa a cikin shugaban ƙasan da aka yi daga kan Yar'Adua zuwa Goodluck zuwa Buhari, wane ne yayi abin da Tinubu yayi? Babu. Allah ma ya ce idan yayi maka ni'ima ka gode masa sai ya ƙara maka.